Shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.
Amin wa alaikum salam. A a a a a a a a a. Maimuna, 'yan mata. Yau ke ce a gidanmu haka?
Ni ce mara mutunci.
Mara mutunci kuma? Me na miki?
Kin fi kowa sanin abin da kika yi.
Maimuna kenan. Zo mu je mu shiga na ji korafinki dan na ga da zafi kika taho. Zo mu je ɗaki. Mu je. Kawata ƙawata dan na ɗaki na ce ba kicin ba. Zo mu je, zo mu je. Maimuna. Mu je, mu je, mijina ne yana cikin ɗaki. Ya aka yi? Faɗa mun, faɗa mun dan Allah, wani laifi na miki?
Tambaya ta ma kike laifin da kika yi?
To ai ni na san ba miki laifi ba, Maimuna.
Yanzu a ce Sakina, mijinki zai ƙara aure ko ki gaya min? Ni na ɗauka ina cikin makusantan ƙawayenki.
Gaskiya Maimuna baki da dama. Ni wallahi na ɗauka da gaske laifin ma na miki.
Oh, wannan baki ɗauke shi laifi ba? A ce mijinki zai maki kishiya sai dai in ji a gari?
Dan Allah Maimuna, daina. Daina wannan wasan. Ni fa duk abin da ya shafi maganan kishiya, kishiya, wallahi tallahi ban san sa. Ba na son sa. Ni kaɗai ne a cikin gidan mijina, da ni da shi muka rayu mu kaɗai a ciki, kuma tare za mu mutu. Ba wata wanda za ta shigo cikin gidan nan.
To, ita waccan ɗin da ya aura a gidansu za ta zauna kenan.
A'a. Maimuna, dan Allah ki bari. Me yasa ke so ki tare min da hankali? Na gaya miki mijina baya sha'awan mata biyu ba. Ba shi da sha'awan ƙara yin wani auren.
Abin nan akwai mamaki. Wai kina nufin baki san mijinki ya yi aure ba?
Kai. Dan Allah Maimuna, daina. Wallahi Allah bana so, har cikin raina nake gaya miki.
Hey, wonderful. Wallahi mijinki ya ƙara aure.
Dan Allah da gaske kike yi?
Kai?
Da Allah ki daina wannan banzan maganar, Maimuna. Ya za a ce mijina ya yi aure ina tare da shi bai sanar da ni ba? Ai ko neman aure yake zai sanar da ni, ballantana kuma aure. Dan Allah ki daina, bana so. Kar ki so ki haɗa ni da mijina dan Allah.
To yanzu daga gidan amaryan nake kuma ina tafi da hujja. Kin ga kiwaldan da aka raba a gidan amarya da sauran kayayyaki. To ko shi ma wannan din zaki ce ba hoton mijinki ba ne ba? A'a, riƙe mana. Ai mu kin san ba ma zancen mu sai da hujja.
Maimuna. Ahmad ne wannan. Maimuna, Ahmad. Aure yayi?
Oh, ga zahiri a hannunki kina gani kike tambaya ta?
Hello?
Amaryar nan fa ta shirya tuntuni, kai kadai ake jira.
Dama madubi nake jira ne bani labarin yanayin da nake ciki, kuma yanzu na gamsu.
Ahmad, ka yi sauri ka fito.
Haba Muktar, baka fi ni kaguwa ba wallahi. Ga nan fitowa.
Ahmad, da kuɗi na za ka yi aure? Da kuɗi na za ka min kishiya?
Au, kuɗinki ma ya karɓa?
Maimuna, kuɗi na ne da aka raba gadon babanmu. Na bawa Ahmad, ya ce mun za mu juya jari. Za mu yi business tare da shi.
To ai ga business nan kin gani. Kina zaune a gida an je an kafa maki babban business a waje, kuma za a shigo maki da business gida.
Yana kina mamakin anan ne. Sai ka ce bai taɓa gani na irin wani adam ba?
A'a, ba wai ina mamakin adonka ba ne. Kawai dai ina fargaba ne ina zaka kai wannan adon.
A'a, ba gurin wata zani ba. Mace ɗaya nake da ita a duniyar nan, kuma ke ce ga ki a gidana.
Ka faɗa min gaskiya, Ahmad.
Yanzu kina har zaki kokonto akan maganar da zan gaya miki?
Shikenan, na yadda. Amma dan Allah ina so kafin ka fita, ka Ka bani lokaci ko da awa ɗaya ne na zauna na ta kallon ka.
Ki kalle ni kamar majigi ma, ai ni naki ne. To amma kin san matsalar? Gaskiya mutane sun taru suna jira na. Kin ko bai dace a ce ne sun taru suna jira na ban je ba.
Gaskiya ne, amma ka je ka dawo. Ka tabbatar idan ka dawo zan saka ka a gaban ta kallon ka kamar TV. Haka ne. To yanzu ina roƙon minti kaɗan dan Allah. Ina so na nuna maka kalan san da nake maka. Kaji?
Wayyo, uwar gidana.
Uwar gida kuma?
Kuma amaryata, ki bari mana in ƙarasa zance. Ki in an fara zance ba a ƙarasa ba kuma sai ki shigo.
Yanzu na ji batu. Ina zuwa.
A'a. Lalle wannan abin da muhimmanci yake. Hau na ɓoye shi ake?
Eh mana. In kana so ka gan shi ka rufe idonka.
Allah.
Allah.
To, uwar gidana kuma amaryata. Wani irin iskanci ne wannan? Me haka? Me ma'anar wannan?
Kin lokaci ne? Me ma'anar haka?
Ai ka san ma'anar haka. Baka buƙatar na fassara maka komai. Ni zaka cuta? Ni zaka yaudara? Kuma ka yi tunanin zaka sha a banza?
Ban gane ba.
Da aka yi na cuce ki? Da ya aka yi na yaudare ki? Eh? Me kike nufi da haka?
Kar ka yi tsammanin Allah bai tona asirinka ba. Duk abin da kake Allah ya tona asirinka na sani. Wato an daura aurenka yau ko? Kana sauri zaka tafi wajen Dina. To bari na faɗa maka, wallahi tallahi ba za ka cuce ni ka ce in baka kuɗi mu yi kasuwanci ka je ka yi aure da shi ba.
Aure a ina ne aure? Au. Dama kin bani rancen kuɗi ne saboda ki ci mutunci na, so kike ki min shari?
Au.
Eh?
Au, au.
In kina son baki kuɗin ki sai ki mini cikin lumana baki kuɗin ki, amma ba ki mu wani aika aika.
Malam. Kai har yanzu ba za ka daina kifaɗi ba? To ina da hujja akan duk wani abin da na faɗa maka. Waye wannan? Na ce waye wannan? Ba kai ba ne a jiki? Ba kai ba ne a jiki? To billahi lazi la ilaha illa huwa, ina so ka zauna da zaman saninka na share gonar shuka maka rashin mutunci daga nan har zuwa ranar da za ka yi nadama.
Ni kuma wallahi sai na bijiro da hanyoyin da duk rashin mutuncin da kika yi min sai na mai da martani, sai na gigita rayuwarki wallahi.
Don Allah Ahmed, bismillah. Mu zuba na ce, mu zuba. Oho, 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 mu zuba. Haka kawai ba gaira ba dalili malam. Me na maka? Laifin me na maka? Me na tare maka a cikin gidan?
Masifafiyar banza, masifafiyar.
Da ka ga masifa, da ka gan shi. Yawwa, ai masifa bata kare ba Alhaji. Matukar ka ce za ka kawo matan nan cikin gidan nan, zaman lafiyanka ko ka warware auren nan ka ce ka fasa, in ba haka ba wallahi tallahi na dinga maka fitina da tijara kenan.
Shikenan. Zan kawo ta gidan nan. Idan za ki kashe ta, ki kashe ta.
A'a. Na kashe ta?
Eh.
Ai ba abin da haɗa da ita, sai dai kai na kashe ka.
Ko?
Eh.
To shikenan, ga nan kashe ni.
A'a.
Kashe ni
Sai Allah tsaya malam. Kar ka ɗaura min haki. Ka sa a dinga yi da ni a freedom ranar bikin ka na kashe ka. Ka bari dai tukunna.
Ko?
Eh.
Kanki ake ji, ni dai na gama magana. In ta zo ki abin da zaki.
To shikenan. Mahmud kenan. Mahmud, kana manta haukana ne. Kana manta wacece ni, shi yasa kake irin wannan abun. Amma mu zuba.
Ƙawata, yanzu kin tabbatar da gaskiyar magana ko?
Na tabbatar Maimuna. Ina fita na samu ya ci kwalliya, ya sha fararen kaya, amma na watsa musu manja.
Namiji, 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 bai ba! Da yanzu sai dai kiga ana shigowa da kaya da amarya kawai.
Wallahi bai isa ba. Sai dai idan tunanin ya kama mata wani gidan yayi.
Ka! Namiji bai da tabbas.
Kinga.
Abokin shi ne Muktar yake kira.
To daga mana ki ji me zai ce.
To.
Ahmad, ka fito mu tafi mana. An kira ni an ce amarya ba ta isa gurin nan tintini. Amma mu ga mana anan. Kai wani irin ango ne haka dan Allah? Da Allah kai sauri.
Ikon Allah. Ka! Ai ni ko a mafarki ban taɓa jin namiji irin wannan ba. Maci amana.
Wallahi tallahi Maimuna. Yanzu ne na yadda da cewa namiji bom ne. Zai iya tada mace duk lokacin da ya ga dama.
Tashi kaɗai sai ya tarwatsa ta ma a wajen tai pieces.
Ba zan yadda da wannan abun ba. Dan Allah raka ni na faɗa wa uwarsa.
A'a, mu je mana, mu je ai ƙawata. Ai ba zan baki cikin wannan halin ba, mu je.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Hajiya.
Ah, ke ce?
Eh, ni ce.
To. Sannu ku da
Bismillahir Rahmanir Rahim yawa.
Ya Allah. Lafiya lau, ina gajiya. Sannu.
Sannu Hajiya.
Yawwa.
Ya aiki?
Alhamdulillah.
Sannu.
Sannu.
Yawwa.
Ya aka yi ne?
Hajiya. Wallahi wani abu ne ya ɗaure min kai. Wai Ahmad ya yi aure.
Kina nufin zai yi aure ban sani ba ne?
Wallahi Hajiya da gaske nake. Kin ga shaida nan, kin ganta.
Baki fahimce ni ba. Abin da nake so in gaya miki, ya za a yi Ahmed ya aure bai gaya min ba? Na sani.
Hajiya, kin san Ahmad zai yi aure?
Kwarai da gaske.
Amma shine aka ɓoye ni ba a faɗa min ba balle na sani?
Haka ya so. Ni kuma duk abin da ya so ba na hana shi idan habba na ga illa ta gar da Garba. Saboda haka ke ban gama dalilin da zaki ga laifin Ahmad dan yayi aure ba. Eh, shekara ku nawa da shi? Ko batan wata baki taba yi ba. Abin da nake nufi bari wannan baki taba yi ba, ko kin taba yi?
Amma Hajiya ai wannan daga Allah ne ko?
To auren ma daga Allah ne.
Wallahi Hajiya auren Ahmad ba daga Allah bane. Wallahi daga shedan ne.
Kin ga dakata. Kake ƙara cewa auren ɗana daga shedan, sai dai in ke ce daga shedan.
Hajiya zan yin ɗauki kuɗi na ba Ahmad zai yi business zan mu rufa kanmu asiri. Ya je kuma ya ƙara aure da shi.
Garan nan kafin haɗuwar ku da shi ba abin da ba shi da shi, ba abin da bai mallaka ba. Tun da ya auro ki komai nasa ya watse ya lalace. Saboda haka dai a taƙaice ke mace ce ke mai kashin tsiya. To ko miliyan 10 ya batar miki me a ciki? A auren ki nawa ya kashe? Auren da ba riba. Ba riba haka na ce, auren da ba riba. Babu wata karuwa. To saboda haka in ma na magana ce ta kawo ku, tashi ku bani waje. A sauka lafiya, ni na shiga ciki.
Ikon God. Ki ce gadon uwarsa yayi, dama ba a bashi tarbiyya ba.
Me yake cewa?
A'a. Gaya mata nake mun biya gidan saukan Alkur'anin ƙawanmu ne, mun manta ba a bamu tarbi ba.
To sai ku koma ki je ki biya, ki je ki karɓi sharbin. Babu dalilin da za ku zo kuna gaya min ƙananan maganganu a cikin gida. Ku kama hanya ku tafi. Carbi ne baki karɓa ba, to sai ki je ki karɓa. Marasa kunya.
Amma ki yi haƙuri. A gaskiya surukarki ta fi mijinki rashin mutunci.
Ki rabu da ita. Ni ma zan nuna mata nawa rashin mutunci.
Ki ji wani zancen banza da take yi, tana ta wasu surutai, wai ita ba za ta iya hana ɗanta duk abin da yake so ba.
Na sani wallahi Maimuna ba za ta taɓa iya hana shi ba. Duk abin da yake so shi take so. Ko da a ce ba ta so haka zai ɓata rai ya yi shi. Saboda ganin ita shi kaɗai ta haifa, duk abin da ya yi sai ta yi haƙuri da shi. Amma kin san me, ni ma ina da laifi Maimuna, ya kamata a ce na gane cewa ba a taɓa yin aure ba tare da sanin magabata ba.
To da Allah ki ji wasu zantuka. To Allah ya sa haifuwan a jikin ɗan nata ne sai in ga ta tsiya.
Wallahi tallahi Maimuna, na yi niyyar na zazzagi matan nan saboda zuciya na zafi ya fara mun. Idan ya so ɗanta ya sake ni.
A'a, gara da kika ƙyale ta. Yanzu to meye abin yi?
Maimuna, kin san gidan amaryan nan?
Me zaki?
Ina so na je ne
Ki je ki yi me?
Ina so na je na ga amaryan, wace ce ita.
A'a, ai bai dace ki je ba.
Maimuna, dan Allah dan Annabi, ki nuna min gidan. Wallahi wani abu nake son yi.
To a gaskiya sanda na baro gidan suna shirin fita za su je wajen launching.
Ina ne wajen launching nan?
A'a, ke fa bai kamata ki je wajen nan ba fa.
Maimuna, wallahi tallahi ina so na je. Ki ma wa Allah ki gaya min wajen nan.
To kin ga, ko da za mu je gara mu gayyaci ƙawayenmu mu tafi tare gaba ɗaya. Kin san an ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, saboda kar a je a samu matsala. Ko da an samu matsala kin ga dai muna da yawa.
Shikenan.
Kuma kin san me? Ina abokin shi da ya kira ki ɗazu. To ki mai test ki tura mai a zuwan ke ce Ahmed ɗin. Ki ce mai kawai ku haɗu wajen launching ɗin wajen amaryar. Ke ma shi ma gashi nan zuwa. Haka zaki masu kin ji ƙawata, ki yi haƙuri. A gaskiya ba a kyauta miki ba. Kuma ba a yi maki adalci ba. Mu kuma za mu tsaya kai da ƙafa sai iya inda ƙarfinmu ya ƙare. Mu ga mun kwato maki 'yancin ki.
Anya ko lafiya?
Hala shiri yake.
Ka ce shiri kuma har yanzu? Ko dai ta gane ne?
Ah kai, ba na jin za ta gane. Ba yadda za a yi ta gane.
Idan Sakina ko ta gane akwai dambarwar bala'i. Cap!
Gaskiya Ahmad matsoraci ne. In ban da tsoro irin na Ahmad, ka fito ka gaya mata abin da yake faruwa mana. Saboda duk abin nan da kake ta ɓoyewa ko mun daren daɗewa abin nan zai bayyana, ko bala'in da yake gudu dai za a yi shi. To me na ɓoyewa, ya gaya mata ma.
Ba maganar tsoro ba ce. Kawai burinsa a yi auren nan a gama. In ya so ta ji duk bala'in da za a yi, baya tsoron bala'inta. Abin da ya gaya min kenan. Kawai dai yana so a yi ta ta ƙare ne. Wai tsatsaura ya zagi maye. Ah, to ka ga maye min text. Ku wuce ku ɗauki amaryar. Zan same ku a can, ina ƙoƙarin yadda zan kubce wa Sakina.
Ta riga ta gane kenan.
Wani irin ta gane? Inda ta gane za a yi haka ne? Mu je kawai sai mu ɗauko ta, sai izo i same mu a nan kawai. Ina ganin abin da ya kamata kenan.
Nan in ma mu gargame shi, rufe shi, rufe shi. Ba hanyar da zai fita. So mu tafi. Manaja?
To ki ɗaga mana.
Manaja ne fa. Wallahi ba zan ɗaga ba sai dai na sake sa ta a silent.
To kin ga.
Har yanzu bai ɗaga wayan ba?
Har yanzu bai ɗauka ba.
Ko dai ya saka ta a caji ne?
A daidai wannan lokacin na tabbata babu yadda za a yi Ahmad ya sa wayan shi a caji ko kuma ya ajiye ta a mota, ba zai yiwu ba.
Wai to menene ya faru da ya ƙi ɗaga wayan nan?
Ni ma amsar dalilin da nake nema kenan.
Ki dai ƙara trying.
Wai me yake faruwa ne? Kowa da ke tare da ango kin gansu can kowa a zaune, amma shi angon fa har yanzu ni ban gan shi ba.
Wai ko ya fasa ne?
Ni dai Muktar da ya ce min wai zai zo. Abin da Muktar ya gaya min kenan.
A to, in ba mutum ya fasa ba, ya za a ce duka abokan shi duk gasu a can wurin, kowa ya halarci biki amma a ce ango baya nan?
To fa.
Wai kuka sani ko wani abu ne ya same shi? Ni fa hankali na fa gaskiya ya fara tashi. Sai ina ji a jikina kamar wani abu ya samu Ahmad. Dan dai gari banza babu abin da zai hana Ahmad zuwa wajen.
To gaskiya dai maganar Jamila abin dubawa ce. Idan ya basa ne gwanda ya gaya mana tun yanzu mu sani.
Oh.
Tunda haka ne ba a san kan maganar bari na je gurin Muktar in je in ji dalilin me yasa ake shanya mu, saboda ni ban saba tsayawa ana busar da mu a nan ba.
Je ki jiyo mana ƙawata.
Idan ba zai zo ba ya gaya mana mana. Wai Muktar ya haka ne? Tun ɗazu mun ji shiru. Ina abokin naku?
Karima, yana isowa insha Allah.
Yanzu zai zo, a ɗan ƙara haƙuri.
A'a, idan da matsala gwanda ku gaya mana tun yanzu, ko ya fasa auren ne?
Ha ba Karima, wace irin matsala? Me ya kama maganar matsala a yau?
Yo to na sani tun da na ji shiru tun ɗazu ba.
Wani za a fasa sai a ce sai yau za a fasa, tun ba za a fasa ba.
To wa ya sani?
Kin ga, a ɗan ƙara haƙuri, ba za mu yi zaman da muka yi a baya ba. Wataƙila kin san matsalar, wataƙila koyan mota ne, amma insha Allah lallaɓa mana ita ta ɗan ƙara haƙuri. Haba haba ƙawa amarya.
Na gaji.
Wane irin kin gaji?
Assalamu alaikum jama'a, muna ƙara baku haƙuri dai. In Allah da nan ba da jimawa ba ango zai shigo. Da zarar ya shigo za mu buɗe taro da addu'a, daga nan mu fara taya su nuna farin ciki. Amma duk da haka dai, tunda ƴan uwan amarya, ƙawayen amarya suna wannan gurin, za mu taya ta nuna farin ciki kafin zuwa angonta in Allah ya yarda. Amma ina so domin a daɗaɗa amarya da Allah, ina son na ji tafi a tafa mata da Allah. Rap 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 rap. Mun gode. A gurguje, mu akwai da yaushe muka zo biki, kafin dangi su ƙara su ko ƴan uwa ko ango ko amarya, muna taya su nuna farin ciki. Ina son ƙawayen amarya da suka sha anko domin su taya kawai su nuna farin ciki. Shahararren mawaƙin nan ya shirya sabon zuwa, wakilin Sa'adu Bori yana wannan gida, don Allah ku tafa masa da Allah. Sa'adu Bori yana wannan gida, don Allah ku tafa masa. Kawai amarya kun shirya.
Ba da mutum ya rawa ko?
Yau kawai amarya ku je ku zauna, haka za mu ci gaba. Duk da na gano wasu baki su ma sun ƙara suna yanzu. Hajiya, nan ba gurin zama ne, fada amarya ce na, za ku iya zama a can.
Dalla malam, ba zama muka zo yi ba. Kaga mun yi kama da wanda suka zo biki? In biki muke so mu zo, sai mu sako anko kamar yadda kowa ya saka.
Ai ba biki ku zo ba, can ake zama to.
Kada Allah ban abun magana na yi magana.
Kamar yaya ke ce MC, ni ɗan mat ne ya.
Dalla ba ni. A jama'a, ina so a bani aron amarya ta zo kusa da ni.
Za ta hauro idan kika yi bayanin ki. Na san bai wuce message ba.
Yayi kyau. Good, am kawar amarya. Ni suna na Sakina, babbar kawar ango kuma uwar gida a wajen ango. A jama'a, ina so kowa ya ara min hankalinsa domin na sanar da ku abin da ya kani nan wajen. Ango ya ban sako domin na sanar da ku ba zai samu daman halartar wannan biki ba.
Me?
Shi yasa ya wakilta ni domin na zo na halarci bikin a matsayinsa. Don haka ina so a ban amarya ne rawa da ita a madadin ango.
Cin mutunci. Ahmad ya ci mana mutunci. Wannan wani irin cin mutunci ne haka?
Ai wannan cin mutunci ni wallahi ban taba ganin irin shi ba. Dole sai wannan ranar ya shiga cikin tarihi.
Ni fa ko gani nake yi Ahmad ba zai taɓa turo wannan matan ba. Wallahi ba Ahmad ba ne ya turo ta.
Idan ba shi ya turo ta ba, shi ina yake?
Sai dai wani abu ne faru ko kuma wani abu ne dai a ƙasa. Amma Ahmad na tabbatar da cewa bai taɓa turo wannan matan ba.
Shi kenan, ko ma menene ai zan jiyo ta, ina zuwa.
Yanzu ya ake ciki a ra'ayi?
A don Allah jama'a, ku yi haƙuri, kada ku biya ma magana wannan ruɗaɗɗiyar matar. Tsohuwar matar Ahmad ce. Wallahi tallahi ya sake ta ya fi so bakwai, amma ta nace. Kuma ina wakilta kowa a nan ya gaya mata bata isa ta hana auren Nabila ba. Kuma idan ta kuskura ta je gidan Nabila bayan an kai ta, To ina tabbatar mata da cewar sai ta kwashi kashinta a hannu, saboda sai Nabila ta mata rashin mutunci. Saboda ke who be you?
An faɗa ki rufe mana baki.
Balu, wa ya sa ki?
An rufe mana baki in kin ki
Ya isa, ya isa, haba, ba ku da lokacin wannan. Kin yi daidai kawar amarya, amma ina so ki sani. Jama'a, mijina yana kwance a ɗakina a kan gadona, yana bacci yana hutawa. Shi yasa ba zai samu daman zuwa wannan bikin ba ya naɗa ni. Don ya san ina wajen ma, shi yasa hankali sai yake kwance a gida. Kar ku biya maganar wannan shashashan. Kuma ina so da Allah ku saurare ni. Wani namiji ne zai ma matansa saki ɗai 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 har guda bakwai, mace kamar ni?
Ai ƙarya kike wallahi, Nabila ta fi ki komai, ai ba daga nan take ba.
Kawar amarya, wai Nabila ta fi ni komai. Jama'a, ku duba ku sake dubawa. Kun gani? Ni lokacin bikina, mijina ya halarci hall in bikina, ya ma riga ni zuwa, sai da ya ɓata lokaci kafin na iso hall ɗin. Amma ga ta nan tana zaune tana jiran shi, har yanzu ya gagara ƙarasowa.
Wallahi tallahi ƙarya kike, Ahmad yana hanya zai zo nan, kuma wallahi sai kin gane kuranki.
Jama'a, Ahmad ba zai zo ba. Amma ina so ku zauna sai ku saurara ku gane waye mai gaskiya tsakanin ni da ita. Kuna ji na? Duk wanda ya zo wai domin yana jiran ango ne, ya tattara ya nashi ya nashi ya kama gaban shi, ya ji abin da zai fushe shi, domin ango ba zai samu daman zuwa ba. Wanda ya zo kuma dan ya rawa ne ya cashe, ya hauro kan stage mu cashe da shi. MC, ka gaya mai kiɗan nan sabon zuwa.
Na'am.
Ka ce masa a saka kiɗa. Duk wanda suka zo taya amarya farin ciki su hauro mu cashe ta da su, ko mu ga kalan nashi rawan. Eh mana, ko mu ga kalan nashi rawan a bikin wannan shashashar.
Ƙarya kike yi. Ke baki isa ki hana auren Nabila da Ahmad ba. Ahmad ya riga ya ga Nabila kuma ya je yana santa. Ya aure ta, ba laifin Nabila ba ne dan Ahmad ya gaji da ke ba. Kuma wallahi ki iya bakin ki a nan, idan ba haka ba za ki sha mugun dukan tsiya a nan.
Gaskiya ne yan mata. Amma ina so ki duba ki sani cewa wrestling wasa ne wanda ake yin shi a tape. Ni kuma da yan boxing nake yawo, ki juya ki gani sun yi kama da rashin
Wallahi ƙarya kike yi.
A'a, a'a.
Kaga, mu bar gurin nan tun kafin cin mutuncin nan ya dawo kanmu.
Sai ku shiga manhaja ta YouTube, ku rubuta Sa'a Dai TV, ku yi mana subscribe, ku taɓa ƙararrawa. Wannan zai ba ku damar samun kallon fina-finanmu da zarar mun ɗora su.